Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala, ‘yan uwa masu albarka, barkanmu da dawowa cikin wannan shiri namu na Tafarkin Tsira. Yau maganar mu za mu yi magana ne akan wato ainihin hadisin da yake magana cewa idan mai azumi ya zama na cewa bai bar alfasha ba da miyagun abubuwa da ya saba yi, to Allah ma ba shi da buƙatar azuminsa ba, ya ma ci abincinsa ya sha ruwansa kawai. Yau kuwa a jan hankalin a nan shine, yan uwa, mai azumi, halayya da mai azumi ya kamata ya kula da ita, bai kamata a ce mutum zai dinga yin alfasha ba ko wasu kalamai na batsa haka ko wasu iho-ihon banza wanda ba za su yi masa amfani ba. An fi so mutum ya shagala da zikiri da karatun Alkur'ani da ambatan Allah. Mutum ya shagala da abin da ya dame shi, ba ya shagala da abin da ya dame shi ba. Wasu sai ka ga mutum ya tafi bari je ya tara fina-finai a wayarsa i ta kallo saboda azumi. To ba a ce ba za ka yi kallo gaba ɗaya ba, amma ka sani cewa wannan kallon da kake ɓata wa kanka lokaci kake yi. Ka ɗauki Alƙur'ani ka karanta, ya fiye maka alkhairi. Ko da karkace wai ba wai cewa aka sai kai kowa ya yi sauka ba, ba kowa ne sai ya haddace Qur'ani ba, ba kowa ne ma ya iya biya Qur'ani, amma ɗauki sura wacce ka iya, ko ka samu wa shamsu wa duhaha, ko wallaili iza ya gasha, ko wa duha ka samu kai, ko alam na sharha ka samu, zauna kai ta tayi, kai ta tayi. Shi Alqur'ani ko ina girma ne da shi, kuma daɗi ne da shi, arziki ne da shi. Babu abin da zai dame ka. Ba wani abu da ka sani ana karanta shi ana cikin jin daɗi, ana jin daɗinsa kullum, yana jin sa sabo kamar Alƙur'ani. Saboda haka yan uwa, kada a shagala da alfasha cikin wannan wata mai albarka, kada a shagala da kalaman banza ko wasu abubuwa marasa daɗi, a shagala da karatun Qur'ani da ambatan Allah. Da wannan nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Allah ka datar da mu. Alhamdulillah.